Zai iya kasancewa kina da ƙudurin ɗaukar ciki, ko kina da cikin, ko kina shan methotrexate, likitan ki ya rubuta miki folic acid. Akan yi amfani da folic acid ga mace mai ciki domin kare ɗan da ke cikinta daga fuskantar matsaloli da ka iya shafar siffar halittar shi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Gidan Magani. A cikin wannan sabon bidiyo za mu yi magana ne akan menene folic acid, menene amfaninsa, yadda ake shan sa, wane side effect zai iya janyowa. Domin sanin waɗannan baki ɗaya, sai ki kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe yanda ba za ki rasa wani bayani mai muhimmanci ba. Kamar ko da yaushe, manufar videos ɗinmu ita ce ilimantar da al'umma yadda za su inganta lafiyarsu. Saboda ina da yaƙini hakan zai kasance abu mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Ba tare da ɓata wani tsawon lokaci ba, bari mu nutsa a cikin bidiyon. Sunan maganin folic acid, amma ana sayar da shi a brand name Folacin, Folicet. Folic acid na zuwa a sigar tablet. Idan za ki sha shi, kawai ki haɗiye shi da ruwa. Sannan yana da muhimmanci ki yi hakan a takamaimai lokaci a kowace rana. Hakan za ya taimaka miki kar ki manta da shan maganin. Bayan shan folic acid, hantar ki na sarrafa shi ne zuwa tetrahydrofolic acid. Wannan na da matuƙar tasiri wajen samar da red blood cells, DNA. Sannan yana taimakawa sosai wajen cell growth da kuma samar da waɗansu sinadarai masu matuƙar muhimmanci a jikinki. Dalilin hakan, akan yi amfani da folic acid wajen maganin larurori da dama. Daga cikinsu, na ɗaya, akan yi amfani da folic acid wajen magance ƙarancin jini dalilin rashin wadataccen sinadarin folate. Na biyu, akan yi amfani da folic acid ga mace mai ciki domin kare ɗan da ke cikinta daga fuskantar matsaloli da ka iya shafar siffar halittar shi, kamar irin su neural tube birth defects, irin su anencephaly ko spina bifida. Na uku, akan yi amfani da folic acid wajen rage side effects ɗin methotrexate. Na huɗu, akan yi amfani da folic acid wajen rage haɗarin iya kamuwa da ciwon zuciya. A nan yana da muhimmanci ki sani adadin maganin da za ki sha da kuma tsawon lokaci da akan iya ɗauka ana shan maganin, dukkaninsu ababe ne da ke dogara da dalilai da dama, kamar wane irin larura za a magance, shekarar mara lafiyan da sauransu. Dalilin hakan, yana da muhimmanci ki sha daidai adadin da likitanki ya umarce ki, kada ki sha fiye da haka ko kuma ƙasa da haka. Amma a cikin wannan bidiyo zan iya kawai kawo miki ne adadin maganin da ya kamata a ce a kowace rana kana samarwa jikinka da shi. Idan ya kasance za a magance larurori ne da ke da alaƙa da ƙarancin sinadarin folate a jikinki, likitanki na iya rubuta miki maganin tun daga 0.1 to 1 milligram of folic acid a kowace rana. Idan kuma ya kasance kina da ciki ne ko kina shayarwa, likitanki na iya rubuta miki 0.4 to 0.5 milligram na folic acid a kowace rana. Fara shan folic acid tun kafin ɗaukar cikin har izuwa kuma bayan ɗaukar cikin na da matuƙar muhimmanci wajen kare ɗan da ke cikinki daga fuskantar matsaloli da ka iya shafar siffar halittarsa, kamar yadda muka ambata a baya. Duk da kasancewar folic acid magani ne mai matuƙar muhimmanci, amma kamar kowane magani, shi ma yana iya janyo side effects. Bayan shan folic acid, folic acid na iya janyo miki tashin zuciya ko kuma ki riƙa jin ɗaci ko ɗanɗano marar daɗi a bakinki. Sannan yana iya janyo miki wahalar yin bacci ko ciwon ciki, ko kuma ya janyo miki sauyin yanayi daga tsakanin farin ciki da kuma kasancewa cikin damuwa. Ba ma dai iya waɗannan kaɗai ba, folic acid na iya janyo miki allergic reaction. Duk da kasancewar wannan ba abu ne da ya cika faruwa ba, amma za ki iya fuskantar waɗansu alamomi kamar haka. Yana iya janyowa ki fuskanci kumburin fuska, baki, leɓɓa, harshe ko maƙoshi, ko kuma ki riƙa yin numfashi da ƙyal da ƙyal ko kuma wahalar haɗiya. Sannan za ki riƙa jin ƙaiƙayi ko ƙuraje a jikinki. Idan kika fuskanci wannan matsala, yana da kyau ki dakatar da shan maganin, sannan ki hanzarta zuwa asibiti domin samun mafita. Ina fatan kin koyi wani sabon abu daga wannan bidiyo. Please ki danna masa like, hakan zai taimaki channel ɗin matuƙa.
Sannan idan kin san wata 'yar uwa ko abokiya da kika sani wannan bidiyon zai kasance mai muhimmanci a gare ta, kawai ki yi sharing ɗin shi zuwa gare ta, wannan zai kasance abu mai muhimmanci. Domin ci gaba da samun irin waɗannan videos da suka jiɓanci lafiya, ki yi subscribing a Gidan Magani. Sai wani lokacin.